ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن، فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال أرأيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان وطاعة إلى يوم الدين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan majalisi na babanmu kuma.
Malaminmu a Sheikh a Dr. Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Allah muna roƙonka ayyukan shi kyakkyawa, Allah ka amsa mishi. Allah kurakuran da malam yayi, Allah ka yahe mishi. Allah zuri'ar da ya bari, Allah ya mata albarka. Yan uwa musulmi, tsakani ga Allah, wato waɗanda ake gabatar da karatun tare da su, su ne suka matsa cewa ya kamata karatun na yi shi bisa ga wasicin da malam ya bari. Akwai wani ɓangare namu da muka so ya zamu bari har amince, suka ce to wannan ba haƙƙi ba ne kuma ba daidai ba ne a addinin musulunci, saboda aikin da malam ke gabatarsuwa Allah ya ɗauki rayuwarsa ya zan aikin ya dakata. To saboda wannan muka zo domin gabatar da wannan karatu. Alaramma Usman Birnin Kebbi, Allah ya saka mai da alkhairi. Yana daga cikin waɗanda suka kai kawa cewa ya kamata karatun ga a zo a ci gaba, saboda ganin alheri da albarka wanda shi malam ya bari za a ci gaba ko bayan rayuwar shi yana samun lada. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai ladat wannan zama a kabarin Malam Abubakar Giro. Yan uwa musulmi, tsakani ga Allah, ni da aka ce in zo in zamna in karatu, wallahi wallahi ina faɗa muku tsakanin da Allah, kujerar malam ta yi ƙarfi na, ni ƙarami almajiri. Na sani waɗanda muke tare da shi akwai waɗanda wallahi sun hini karatu kuma sun hini iya isar da saƙo, amma ni haka Allah Maɗaukakin sarki ya gyara min malam, ina son in zan ina tare da shi koyo shi, saboda ina ƙaruwa da shi, yana bani shawarwari, yana aza ni ga hanya, kuma yana taimaka mini. Saboda haka matsayin uba na riƙe malam ko bayan matsayin malami. Saboda haka shi yasa tsakanin rasuwar malam da rasuwar mahaifina sati 3, amma wallahi ta'aziyyar da an kai mini ta rasuwar malam to ta yi wadda an kai mini lokacin da mahaifina ya rasu. Malam shi ya sallar gawar mahaifina da ya rasu sati 3 da rasuwar malam, daidai Laraba Laraba. Sannan mahaifiyata da ta rasu shekara 3 da suka wuce, shi malam shi mata sallah. Saboda haka malam ya gwada min soyayya, ya gwada min ƙauna ƙwarai da gaske. Kuma wannan majalisin malam ya buɗe baki ya ce ni in zo in karatu ko bayan bayanan nan wurin ba so ɗaya ba, kuma bayan wannan wancan majalisi kuma ya ce in zo in karatu. To wannan abin ya zama min kamar dole, amma wallahi wannan kujera ta yi ƙarfi na jama'a. Amma mun sani shi almajiri koyo shi in dai akwai malamai masu yi saboda Allah tare da shi, duk yanzu ha kuskuren shi su gyara mishi. Ni tsakanin da Allah kuskure na ba sai na sauka ba. In ka gano na yi kuskure, kan ma ka bari in sauka, ka zo nan ka faɗa min malam aya da ka fassara ba daidai ba ne, wallahi zan gyara. Sannan bayan haka ‘yan uwa musulmi, wallahi rasuwar malam wa'azi ce gare mu, saboda duka laburan suke zuwa muke ji daga waje. A Argungu ba a taɓa jana'izar mutum irin ta malam ba. Wani ɗan mutum ya taru gari ya wace ga baki ɗaya, wallahi sai wannan jana'iza ta malam. Akwai wanda ya zo yana jawabi ya ce Kebbi State ga baki ɗaya ba a taɓa samun wani mutum wanda ya rasu aka taru irin yadda aka taru gawan malam ba. Kinan wannan ya fassara muna cewa ashe malam ba wa'azi ɗaya na yake ba. Bayan wa'azi akwai mu'amala mai kyau, mu mun sani. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kyawawan aikin malam Allah ya amshe su. ‘Yan uwa musulmi, wannan majalisin a yi haƙuri, dole sai mun gode ma wasu mutane.